A wannan lokaci don muna jam'iyya ɗaya ba, amma dan daga Kano ta Kudu take, kuma a dawo dimokuraɗiyyar nan daga 1999 zuwa yau, ita ce kawai minista ta farko a wannan yanki namu na local government. A wasalatu wassalam ala man ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin wa ba'd. Shugabanni, musamman shugaban jam'iyya, ɗan majalisar tarayya, minista da sauran manya-manyan baki, musamman His Excellency Nasiru Gawuna da mataimakinsa da sauran dukkanin mahalarta wannan taro, assalamu alaikum. To, alhamdulillahi, ba tare da bata lokaci ba, wannan taro yana da matukar mahimmanci, kuma daga yanko kwana duk wanda ka gani yana jin daɗi, yana farin ciki domin an raya ɗakin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Inna ma ya'muru masajidillahi man amana billahi wal yawmil akhir." Wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira su ne kawai suke yin ƙoƙari ko suke tsayawa wajen ganin sun raya wannan ɗaki nasa. A bayan haka, na yi matuƙar farin ciki da zuwa wannan wuri da buɗe wannan masallaci, domin ita minista, lokacin da aka bata wannan kujera, kundin tsarin mulkin ƙasa ya kaddara sai ta gabata a gabanmu a mun tantance ta, kuma ni ne sanata wanda nake wakiltar ta. Don haka a take na ji daɗi, na yi wa kuma shugaban ƙasa a wannan lokaci godiya da ya bata wannan kujera. Ba wai a wannan lokaci don muna jam'iyya ɗaya ba, amma dan daga Kano ta Kudu take, kuma a dawo dimokuraɗiyyar nan daga 1999 zuwa yau, ita ce kawai minista ta farko a wannan yanki namu na local government 16. Don haka dole lokacin na yi godiya kuma na yaba domin ƙoƙarin da ta yi a ayyuka da ta yi a baya. Alhamdulillahi, yau Allah ya tabbatar da wannan magana da na yi. Gashi ta gina babban masallaci na Juma'a na wannan karamar hukuma, kuma ta samu ƙwarin gwiwa da taimakon Allah ne saboda ta zama wannan minista. Da haka duk wanda ya ba da gudunmawa a zamanta wannan minista, a madadin ƙananan hukumominmu 16 muna yi masa godiya, musamman shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya da kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, Allah kuma ya tabbatar da mu akan kalmarsa. Kuma abubuwa da muka taho da shi a ƙarƙashin wannan gwamnati, wanda Bunkure tana ɗaya daga cikin gurin da za ta mori ayyukanmu da yawa, muna fata Allah ya sa su zama sanadi na samun rahama da jin kai a nan duniya da gobe kiyama.